Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labarai daga nan Matashiya TV. A yau muna Talata, 10 ga watan Jumada Sani, shekarar 1447, wanda ya yi daidai da 2 ga watan Disamba shekarar 2025. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya kai ziyara jihar Niger tare da ganawa da shugaban ƙungiyar CAN da iyayen ɗaliban da aka sace 'ya'yansu. Ribadu ya kai ziyarar a jiya Litinin bayan da aka ce fiye da ɗalibai 200 da ke tsare wajen 'yan bindiga bayan da aka sako wasu sama da 50 a baya. Gwamnatin jihar Kano ta sake jaddada dokar hana acaɓa a jihar tare da saka dokar ɗaurin watanni 6 ko biyan tara 10,000 da ƙwace babur ko haɗa mutum duka. Kwamishinan shari'ar jihar ne ya bayyana haka, ya ce sun ɗauki matakin haka ne da nufin magance matsalar tsaro da ake fuskanta da kuma rage aikata laifuka a jihar. An hana acaɓar ne a ƙananan hukumomi tara a ƙwaryar jihar. Ƙungiyar gwamnonin Arewa da sarakuna sun sake nanata goyon bayan kafa 'yan sandan jihohi da nufin daƙile matsalar tsaro. Wannan matakin na zuwa ne yayin wani taro da suka yi a jihar Kaduna wanda aka tsara za a yi bayan da matsalar tsaro ta ci gaba da kunno kai a jihohin yankin. Mai alfarma Sarkin Musulmai a Najeriya, Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, ya buƙaci 'yan siyasa da su dinga sauraron masu sukar su tare da ɗaukar shawarwari da dabaru don tunkarar matsalolin da yankin ke fuskanta, musamman rashin tsaro, talauci da tattalin arziki. Sarkin ya yi kiran ne yayin taron gwamnoni da sarakunan Arewa wanda aka yi a Kaduna. Ya ce sauraron masu sukar da aiki da shawarwari masu amfani zai taimaka wajen gaggauta magance matsalolin da ake fuskanta a yankin. Tsohon babban hafsan tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya yi wata ganawa da Shugaba Bola Ahmed Tinubu a fadarsa da ke Abuja. Janar Musa ya ziyarci shugaban a daren jiya Litinin, sai dai ba a bayyana maƙasudin ganawar ba. Ana dai zargin ganawar na da nasaba da matsalar tsaro da ake fama a ƙasar. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Amina Abdulrahman Hassan da na karanta nake cewa mu wuni lafiya.